Bismillah.
Sunana Balaraba Tatari, ciyaman na kasuwar Kantin Kwari kuma shugaban gidaje na wannan kasuwa. Kamar yadda kuka gani, wannan wuri ne wanda yake hanya a Unity, wanda yake ƙofar gidan Garban Bichi. Hanya ce fiye da shekara 45 da ita kawai muke amfani idan za mu shiga gidan, domin gida ne inda ake yin clearing na kayayyakin da muke oda. Kuma wannan wuri zuciya ce ta manyan motoci da suke zuwa su ajiye kaya a ciki. Gidan Garban Bichi fiye da shekara 45 dukkanin 'yan kasuwarmu da wannan wurin suke yin amfani, musamman wannan gidan shine gida mafi girma inda ake yin harkar rarraba kaya. A yau kuma an wayi gari ana gine shi, kuma a cikin wannan gwamnatin da muke ciki ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan da bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Wannan mun san cewa bai san da ginin ba, kuma dai gashi ana yi. Saboda haka muna kira da mai girma gwamna, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha da daraktan tsaro na DSS da dukkanin da ita ministry ta land da sauran dukkanin wanda abun ya shafa, musamman ita kanta KNUPDA, da muna da buƙata wannan ginin a yi mana afuwa a dakatar da shi, saboda gina shi zai haifar mana da matsaloli da yawa ta hanyar lalata mana hanyar da za mu rinka amfani da ita. Wannan ɗan saƙo ne takaitacce wanda nake turawa. Ina fatan girma gwamna zai ji wannan saƙo, domin an gina wannan wurin an jefa mutanen wanda suke wannan area cikin matsala. Allah Ta'ala ya kiyaye, Allah ya warware dukkan matsala, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya taimaki gwamnatin duk da za ta taimake mu.
Amin.
Allah kuma ya ba ta ƙarfin iko da fawa da dama ta yin taimakon. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Bayanin shugaban kasuwa kenan a Kano, inda yake magana akan cewa wato wani guri da aka yi mamaki kamar yadda wato gwamnatin jam'iyyar NNPP ke yaƙi da wato masu yin gini ba bisa ƙa'ida ba da kuma masu buɗe wato ɓangaren shaguna ba bisa ƙa'ida ba, musamman ma a ɓangaren gwamnati. Sai gashi kuma an wayi gari a wannan lokaci, sai gashi kuma an ga ana wasu gine-gine a filayen gwamnati, inda wannan shugaban kasuwa ya fito tuni yake ƙorafi da wannan abu da ke faruwa, inda yake magana akan cewa bai kamata samsam a ji wato a wannan gwamnatin wai an ji wani yana ƙoƙarin buɗe wani guri abin da ya shafa wato ɓangaren filin gwamnati. Sai gashi kuma an samu wasu sun zo suna gine-gine a filin gwamnati, wanda tuni yake kira da Abba Kabir Yusuf da idan ma bai sani ba to ya sani cewa ga abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci. Tuni dai wannan wato shugaban kasuwa ya hito da wannan abu, inda ya ce zuciyar gurin zuciyar manyan motoci ce, kuma sannan ga gurin Garba Bichi inda ake ganin cewa duk wata hada-hada da ake yi a wannan guri ne ake gabatar da wannan hada-hada. To amma sai dai gashi a lokaci guda sun zo sun iske ana ta gine-gine, wanda hakan suke ganin samsam bai dace ba. Tuni dai ya ci gaba da ƙorafi da kuma kira da cewa ya kamata Abba Kabir Yusuf, wato wanda shine gwamnan Kano, da cewa ya kamata ya zo ya bincike ya gano waɗanda suka yi wannan gine-gine, musamman ma da yake ganin cewa an yi gine-gine ba bi ba akan hanya, wanda ya magana akan cewa wannan hanya ta kai shekara kusan 45 ana a sanin shi wanda ake amfana da ita, amma yau ɗaya gashi ana ƙoƙarin a samu wani ya zo ya gine-gine, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa gwamnatin tana yaƙi da wannan ɓangare na ɓangaren gine-gine a filayen gwamnati. To amma sai gashi kuma an samu wato dambarwa, musamman ma wasu daga ɓangarori sun hito suna abin da suka ga dama, inda ya kira da cewa ya kamata gwamnatin ta yi ƙoƙari wajejen kawo ƙarshen wannan lamari. Abin jira a gani shine ko Abba Kabir Yusuf zai yi magana akan wannan gine-gine da aka yi.